أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحييكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسويهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على النبي الكريم. Kamar yadda Allah da ikonsa je muka dawo kan karatun namu daga shekara shi shekara. Allah ya sake ba mu dama ga mu ma yau a raye za mu dora. Kuma za mu tashi wannan aya ta kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilayhi turja'un. A mun faɗa jiya akwai istifhami inkari, akwai istifhami takariri, akwai istifhami taubiki. In an ce istifhami inkari, to daidai yake da misalinsa a Hausance. Misali, ba a ƙur'anance ba, ka ce bai kamata ba ga shugabannin Najeriya a ce talakan Najeriya mai albashi bai kai 100,000 ba. Kaga ba ina tambayar su ba ne su gaya mun cewa nawa ne ake biyan mai ƙaramin albashi. Ina musun rayuwar talakawa da sun san yadda dala ta tashi ne, sun ƙi su ƙara mai ƙaramin albashi cewa ya kai 100,000. Ko da mai ƙaramin albashi bai kai soja ko polis, kowane kurtu albashinsa bai kai dala 100 ba, tunda rayuwa ana lissafa ta da dala 100. To ka faɗa haka a Hausance, kana faɗa wani abu ne da duk mai hankali, shugaba inda mai hankali ne ya zauna akan kujerarsa yana karɓar miliyan 30, miliyan 20, shi ko ya dace a ce mai ƙaramin albashi ya rayu da ƙasa da 100,000? Ka gani, Indomi guda biyu ma 1,000 ce, dana 500 biyar ne. Su kamato ka ce ka faɗa wa shugabanni, ka ce kai bai dace shugabannin Najeriya da 'yan majalisu na jiha da 'yan majalisu na tarayya da sanata da gwamnoni, bai dace a ce kun bar talakawa ƙaramin albashi bai kai 100,000 ba. To wannan kana yin magana, kana yin inkari rayuwar da suke da a matsayinsu na shugabanni ba sa abin da ya dace. Shine mu ma daidai yake to da kwatankwacin wannan a Hausance na bayan da za mu gane. Shi sa Allah ya ce kai fataya dan adam a ce zai musu ya ce babu Allah, wa kuntum amwatan, kowa ya san akwai lokacin da babu shi. In ka tambayi babanka zai gaya ma wallahi lokaci kaza nake zuwa gurin mamanka, kaza muke magana. A lokacin ba a maganar ka, ba a da tabbas ɗinka, babu kai, kuma alhalin akwai ka a tsatsan Allah ya sani, amma kai su sun san babu kai. To wannan rayuwar babu kai aka samar da kai, kake yin bacci baka san ina ka tafi ba, ka tashi daga bacci kuma dole sai an mutu. Yanzu a duniya babu mai shekara 300, babu mai shekara 300. Kuma an ce duniya ma ko a lissafinsu shekara miliyan nawa take da shi a duniya, ko ba haka ba? To ko da duniya shekara ta miliyan 1 ne, to shekara miliyan 1 har yanzu ba a samu wanda bai mutu ba, kuma ba a samu wanda ya je ya dawo ba. Shi yake nuna cewa ashe babu kai a samar da kai Allah ne. Sannan kai bacci ka tashi kana rayuwarka, Allah ne yake sa ranka ina ya tafi, mai kai duk abin da kai ma baka sani ba, kawai dai ka ga ko an taba ka ka tashi. To Allah yana faɗa ne haka cewa ku ringa duba a kanku, ku yi tunani da kanku cewa ya Allah ya muku wa'annan abubuwan. Shi yake nuna cewa Allah hakika Allah da ya haka ya halice ka babu kai, ya raya ka, kake bacci ka tashi. Wannan tambayar in ji malam ya ce istifhamu ne litta ajibi wa tawbiki. Ana musun yin haka kuma ana kwaɓar ɗan adam don ya gane cewa lalle wanda ya yi haka ba zai yi Allah ya halicci ɗan adam a banza ba, ba zai yi a ce a'a an halicci ɗan adam a banza ba. Shi sa Allah ya ce summa yumitukum, sannan Allah zai karɓi rayukanku inda intihai ajalikum, yayin ƙarewa kowane mutum an sa masa ila ajalin musamman, wani shekara 50, wani 80, wani 100, wani 120, wani 110. In wannan lokacin ya yi to walan yu'akkira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. In dai lokacin ya yi to ran kuma ba a ƙara mata kuma ba a rage mata, ba a ƙara mata idan lokacin ya yi, kuma mutuwan nan dole ce. Saboda haka In dai babu kai aka halice ka, ka rayu, ka mutu, to ta so ka ba za ta yi wahala ba.
Gaskiya ne.
Fiza Allah ya ce summa ilaihi turja'una, zuwa ga Allah ne kadai za a taso ku, kuma fa yujazikum, sai ya saka muku bi a'malikum akan ayyukanku. A wannan aya ce fa yujazikum bi a'malikum, Allah ya saka muku akan aikin da kuka yi. Daga uwar mu'mine sayyidina Aisha radiyallahu anha tace babu aya da take firgita ta a Qur'ani irin faman ya amal misqala dharratin khairan yara wa man ya amal misqala dharratin sharran yara, cewa babu aya da a gurin sayyidina Aisha Qur'ani take ba ta tsoro irin dan adam yanda zai kiyama duk abin da ya aikata zai gani, khairan ne au sharran zai gan shi, zai gan shi kuma za a saka masa. Sannan babu aya da ta fi wa sayyidina Aisha radiyallahu anha daɗi a gurinta, ita ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda.
Na'am.
Da sannu Ubangijinka zai baka annabi Muhammadu ceto har sai ka ce ka isa, ceton nan ya isa. Ta ce yanda ta san khairu khalqillah, ke yin halitta, yanda ta sani, to ba zai bar mutum ɗaya a cikin al'ummarsa wanda zuciyarsa akwai misƙala zarratin min imanin ba.
Na'am.
Saboda haka ɗan adam dole, amma ya dace mu san yadda wutan nan take. Ka gane, ko da yanzu kofin ɗin gidan biredi ka duba yadda za a sa ɗanyen fulawa ana zaro ta za ga ta ƙone ta yi gawayi. To wannan wutar duniya kenan wadda take neman tsari da ta lahira. Ka duba yadda wutar duniya take narka rodi, ta narka dalma, a sarrafa ta. To ya kake gani? Ruwa kawai wannan mai zafi aka sa salibe ma fata yake. To ina ga ta can. Saboda haka dole an mu zama mun yi imani, mun ji tsoron Allah, domin abin da ake faɗa gaskiya ne. Wa ƙala malam ya ce an faɗi wannan ayan ne dalilin tana zama hujja ce alal ba'as akan cewa lalle sai Allah ya tashe mu, kuma hujja ce liman ankaru ga masu yin musu cewa babu Allah, babu Allah, ko ba za a tashi ba, ko ba za a yi kiyama ba, har yanzu haihuwar mu ake, mutuwa muke, babu wani abu da ya canza, ba a samu ci gaba ba. Duk da ilimin halayyar ɗan adam ya ce wani abu wai al-insan wai mutadawwirul aqali wa laysa bi musbitin aqali ala halin wahid. Dan adam yana da ci gaban tunani, da babu mota yayi mota, da ba jirgi yayi jirgi, da ba kaza yayi kaza, gine-gine yanzu ga na bene, da duwatsu yake, duk mun yarda. Amma har yanzu abin da ya shafi cewa kada ya mutu ko ba zai mutu, ko da can babu shi aka samu da shi, har yanzu bai wani abu akai ba.
Ya mutu ya dawo.
Sannan kuma in ya mutu zai dawo, har yanzu ba a samu wanda ya dawo ba. Da an ce 2002 ba zai dawo, har yanzu ba labari ba kuma zai dawo ba. Saboda haka wannan dalili ne, wannan ayar tana daga dalili wadda take nuna cewa lalle za a yi dan adam sai ya tashi kuma sai an saka masa. To a matsayin mumini lalle ya ƙara imani, ya zage daren, ya zage dantsansa domin akan abin da yake Allah zai saka masa akai. To aya ta biyu wadda take bayan wannan, huwa allazi, to Allah bayan ya faɗi wannan kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum, to a can baya yayi magana wata kalma, huwa allazi ja'ala lakum al-arda firashan was samaa binaa'a. Anan ayar tana magana ja'alu, akwai kalmar kalku, akwai ja'alu, akwai mulku. Kalmomi ne guda uku. A jikinka kai dan adam ma haka ne.
Mm.
Akwai abin da Allah ya sama ba kai kake mallaka shi ba. Jinka ba kai kake mallaka kayanka ba. Allah ya ga dama kowane lokaci sai haka ne. Dan masanin Kano yana zaune kawai didim, kawai dan masani ya yi salati, kawai ya daina gani didim, ya ɗauke kawai kama fitila, kawai ya yi salati, haka kuma ya rasu. An ce a je magani, ya ce kawai mai abin ne ya ɗauke kayan shi.
Allahu akbar.
Bisa Allah ya ce huwa allazi ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal afida. To yanda Allah ya faɗe su ma a jere, ashe dan adam idan ya zo da ji ake haifarsa, ganinsa a hankali yake fara gani, sannan hankaltuwarsa ya ringa kula daga baya yake zuwa.
Mm. Gaskiya ne.
To Allah ya ce kalilan ma tashkuruna, kaɗan daga cikin mutane ne suke godewa. To Allah ya ce huwa allazi ja'ala lakum al-ardha, kalli duniyar nan yanda tsakiyar ta take, ma'ana a shimfiɗanta, ka kalle, ka je jeji ko ka yawo a jirgi ko a daji, ka kalli ko sahara, ka ga yanda kawai Allah ya maka duniya a shimfiɗe dan ku. To shi nan so duniyar ma shine a nan yake faɗa. Nan an faɗi can aya ta farko ta yi maganar ja'alu ne, Allah ya sa maka duniya shimfiɗe, bai sa maka wani guri tana fekuwa ta danne ka ba, rayuwarka kake yadda kake so.
Ka gina gidanka yadda kake so, ka je bakin beach, ka je ina ne, ka hau jirgi, ka yi mota, duk Allah ya maka haka, ja'ala lakum al-arda firashan kenan. To a nan ke ne Allah yake cewa huwa allazi, Allah nan da ake magana fa, har yanzu babu wanda ya ce babansa ne yayi sama da ƙasa, ko da aka yi sharing, ko ta masu kamfani, ko an yi kaza, ko suna da partnership, ko suna da history akan cewa su ai su suka yi kaza. Akwai abubuwan da dama ba a musu. Yasa malamai suka raba tauhidi kashi uku: akwai tauhidul uluhiyya, akwai tauhidul rububiyya, sannan akwai asma'u was sifat. Shi tauhidin rububiyya, duk abin da zai nuna maka babu wanda ya shi, akwai ba ka isa ka ce ga wanda ya shi ba sai Allah. To ba a musu a nan. A gurin uluhiyya ne cewa babu wanda ya cancanta a bautawa sai Allah. Sannan kuma he a gurin saɓani na biyu da wani za su ce wannan siffar ba kaza ba, Allah yana da siffar kaza, Allah kaza. Shi sa aka ce suka yi al-asma'u was sifat, akwai siffofin Allah, akwai sunayensa. Abba Kabir Yusuf, gwamnan Kano, gwamnan Kano siffa ce. Da bai ci wannan siffa ba, da ba zai zama ba. Amma Abba Kabir Yusuf suna ne. Saboda haka akwai bambancin suna da kuma ainihin siffa. Siffa zai yi wa wani abu kai ƙoƙari kai a ce shaja'u, rashin ƙoƙari kai a ce kaslanu. Duk irin wannan sunaye ne, amma masu nuna wata siffa taka. To Allah Maɗaukakin sarki, yin sammai da ƙasai, yin su da ya halicce su, siffa ce da take nunawa, halitta ce da take nuna ikon Allah. Domin faɗin ƙasa, adadin faɗin ƙasa, duk yawan population ɗin duniya, in aka gaya wa iya Najeriya muna da population mutum 220. India tana da 1 biliyan da wani abu, China tana da 1 biliyan da wani abu, America tana da 360, Egypt a Afirka, Masar tana da mutum miliyan 100. To duk wannan high population ɗin da ke idan ka haɗa na adadin duniya, adadin musulman duniya, Kiristoci sun bi su yawa. Saboda haka duk wannan population ɗin da Allah ya wani, duk yawan duniya muke yi, muke rayuwa a ciki, ba mu san nan da shekara 100 adadin population ɗin da zai zama ba. Isa Allah ya ce to duk huwa allazi, Allah ne wanda khalaqa lakum, ya halitta muku duk ma fil ardi, duk abin da yake na bayan ƙasar nan. Su menene abin bayan ƙasa? Muna amfani da dabbobi, muna amfani da fetur, muna amfani da aluminium, muna amfani da ƙarfe, muna amfani da gas, muna amfani, muna amfani, muna amfani. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In da ka riƙi ni'imomin da Allah ya maka, ba kai saka iyakance ka ce ga adadin ba. Iya arzikin mineral resources na Najeriya ma ba sai a ce ma ɗari kaza ne har yanzu kaza. To ko kaɗan ɗaya ma ne kawai ya ado ga aka dogara sama da shekara 60 shi yake riƙe ƙasar, shine fetur. Ko muna da abubuwa da yawa wanda su riƙe Najeriya. Kifi kawai zai riƙe Najeriya, noma kawai zai riƙe Najeriya, kiwo kawai zai riƙe Najeriya, aiki kawai zai riƙe Najeriya. Kaf Afirka ba ƙasa da take da matasa wanda za ka ɗauki kai kamfani za su yi aiki a kamfani kamar Najeriya. Su haka shi kanshi matasa ashe ni'ima ce. So duk wannan abubuwan da muke samu na wannan ƙasar da wannan abubuwan da ake ta yi a noma alkama ai kaza, to duk Allah ya sa ne huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi, Allah ya halatta muku duk abin da ke cikin ƙasa jami'an gabaki ɗaya, litantafi'u bihi, don ku amfana da shi, wa ta'tabiru, kuma ku lura ku san ikon Allah a kai. Za ka je ka watsa wakenka guda ɗaya ko ainihin a hatsinka bai wuce guda bakwai ba, ka ziƙi sama da guda 700, fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Saboda haka haka za ka zo da haka Allah yi. To a nan da Allah ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, yayi magana shine Allah wanda ya halitta muku ma fil ardi, abin da ke cikin bayan ƙasa gabaki ɗaya, jami'an, duk abin da ke cikin ban ƙasa, ga dabbobi nan muna ci. Malamai suka ce to ai al-aslu fil ashiya al-ibaha, dukkan wani abin da yake bayan ƙasa halak ne ga ɗan adam, illa ma hazaratu sharu aw mana'atu sharu, sai abin da shari'a ta ce a'a, banda kaza, banda kaza. Duk abin da yake da bayan duniya halak ne ga ɗan adam, sai abin da shari'a ta biyo baya ta ce ai ba banda kaza, banda kaza, banda kaza. Wani ka ce a'a, ai ba an halatta muku ne abun duniya duka halak ne a gare ku, ko ku kiwata ko ku yi amfani da wani, amma wanda zai amfane ka an bayyana maka. So da bayanin shine a hannu abin da shari'a ta baka dama ta ce kada ka ci, To shi ne ya fi amfani a gare ka, domin musulmi baya cin alade. Sai yanzu a gano alade duk dafawa da za a masa yana da wasu ƙwayoyin halitta wanda ba sa jin wuta, ba sa dahuwa, kuma daga masu cinsa suna tare da waɗansu cututtuka da suke samun su. Saboda haka yanzu dai zamana hatta a gurin sai da abinci ko wani abu, idan ka je sai a ce ma ina halal, akwai na halal, wato na musulmi wanda an yi bismillah ake yankawa. Eh, akwai kuma wanda ba non halal, wanda ba a yin bismillah ko kaza. To duk wannan abubuwan, wani kuma ai ba ma ci yake ba. Yanzu aka samu wani baya cin tsuntsaye, amma yana ta kiwata su, yana jin daɗi a rayuwarsa, ya kiwata dabbobinsa, karnukansa, duk wannan Allah ya mallaka mana ne jami'an dan litan tafi bihi da hisa, ba an ce lita akuluhu ba, sai ce litan tafi bihi, dan ku yi amfani da shi.
Na'am.
Wani zubin jaki hawa muke, doki hawa muke, raƙumi mu ci, mu hau sa, mi noma, mi kaza, duk wannan Allah ya mallaka. Ga kiwo, ga kura ya karama guda ɗaya, yanzu ta zo ta tashi kasuwar fansanta, dan in dai ba masu ainihin mafarauta ba, mafarautan ma ya yi shigar layoyi da bindigu za a tunkari kura ɗaya ta tashi fansanta. To kaga ashe da kake zuwa kake kan wani abu, kake ta wani abu, kake ta juya sa, kake dukan sa, kake dukan raƙumi da sauransu, ga ta ita kuma bata wuce rago ba. Artabun da zaka kai ko mafarautan sai su haɗu 10 da ke suke kashe ta. Kai ko sun kashe ta, an ji an yi turare-turare domin abubuwa za su iya biyuwa baya. Saboda ya kake gani? To ashe kai wannan abun Allah ya yassare mana ne. Saboda haka idan muka koma magana, tunda an zo magana wa huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi, Allah shi ya can a baya yayi magana ja'alu, sanya ƙasa, nan an yi magana akan halittar ƙasar gabaki ɗaya. To ya dace mu duba cewa ita ya Allah ya fara yin duniya.
Na'am.
A wata ayar Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha. Babu wata dabba, ko an ce dabba ma ya duba alal ardi, duk abin da ba electronic ba ne yana rayuwa, Allah ne ya halice shi, yana rayuwa da wani abu. Tunda yanzu akwai abun nan na ruwa wanda shi jininsa yellow ne, octopus ake cewa ko menene wannan, ni ban san sunanta da Hausa ba, wannan wanda ba matsatsaku ba, wannan abar wadda tana ko kafafuwanta da yawa, Aguwa.
Aguwa.
To an ce jininta yellow ne. To duk abin da yake mai rai ne, duk abu, to a gurin Allah arzikinsa yake. To da ya faɗa haka ya ce kullum fi kitabin mubin, kuma Allah ya san ina ne zai mutu, a ina ne zai rayu. Sai Allah ya faɗa ya ce huwa allazi khalaqa samawati wal arda, Allah shi ya halicci sammai da ƙasai. To asalin halitta da Allah ya tashi, kafin Allah ya halitta, kama ka ce Allah, to Allah ka halicci sama da ƙasa fi sittati ayyamin, a kwana 6. To kafin ka halicci sama da ƙasa kai kana ina? Sai ya ce maka wa kana arshuhu alal ma'i, arshin Ubangiji, al'arshin Ubangiji yana kan ruwa, ruwan yana ina? Yana kan iska, iskar tana ina? Tana kan ƙudurar Allah. Saboda haka farkon halitta, abin da Allah ya fara halitta alƙalami. Aka umarci alƙalami ya rubuta duk abin da zai rubuta, duk abin da za a zo a yi na rayuwar duniyar nan Allah ya umarce shi kuma ya rubuta. Saboda haka bayan Allah ya halicci wannan, to ya halicci al'arshi, al'arshin akan ruwa, ruwan akan iska, iskan akan ikon Allah. Shikenan ka hutar da kanka, babu musu. So da Allah ya halicci wannan, to me ya fara halitta? Sama da ƙasa. Malaman musulunci ga baki ɗaya sun yi ittifaki. Akwai mas'ala da ake yin ittifaki a kai, akwai wanda ko malamai ba sa yin ittifaki. To wannan duk an yi ittifaki, Allah ya fara halitta ƙasa ne.
Na'am.
Domin ayar Allah ce wai a cikin Fussilat, qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqal arda, yanzu a ce ku ɗin nan kuna kafurcewa wanda ya halicci ƙasa fi yaumaini, a kwana 2. Allah ya halicci ƙasa a kwana 2. Abin da yake cikin ƙasa da halittun da za su biyo baya, da sa mata duwatsu waja wa alƙafiya rawasiya an tami da bikum da wani haran da komai na halittun ɗan adam da za a yi, Allah ya yi shi ne a kwana 2 shi ma. Qul a'innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayni, sai Allah ya ce wa taj'aluna lahu andada, mutumin da ya halicci ƙasar babu ita a kwana 2, a ce wannan ne za a sa masa kishiya. Wanda ya wannan fa shine rabbul alamin, shine ubangijin dukkan halittu ga baki ɗaya. Waje ala fiha rawasiya, Allah da ya halitta mana ƙasar nan ya dinga ganin muna rayuwa ba za mu ji daɗi ba, ba za mu dinga taka ta muna gudu da motoci, muna gudu da jirage, muna gudu da ainihin manyan jiragen ƙasa. Sai ya sa waje alafi hara wasiya, sai ya sa mana mungura munguran dutse suka riƙe ta min fawqiha, daga ƙarƙashin ƙasar. Wa qaddara fiha aqwataha, kuma kowane Allah ya rarraba kowane yanayin abincin wani. Wani a kifi a ruwa yake ci ya ci yan uwansa, kai ka je ka samo shi. Wani ruwan ya kai wani guri ya fitan ma da ciyayi, kai dan adam ka ci. Ga nan kala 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 abincin dan adam. Malamai suna cewa wafi sini dukkan wani nau'in abinci ma wanda baka sani ana cin shi a Cana. Su suka kowa yawan abinci a duniya, komai ci suke. Wafil hindi kulli shay'in ya'budunahu, shi kuma a Indiya komai ma bautarsa suke. Eh, komai ma bauta yake a Indiya. Yanzu nan ka zo da wani dan motsa wa wani guri ma ya ce ai shi ba ne ya shiga jikinka, kai ai ta ma bauta su. Saboda haka aka san haka su suka kowa adadin population. Eh, da China da India, su wannan kulli shay'in ya'budunahu, komai ci suke a China. Wannan kuma kulli shay'in ya'budunahu, komai bauta masa suke. Saboda haka Allah ya halitta mana wannan ƙasar a kwana 2. Wata ja'aluna lahu andada, a ce a sa masa kishiya, zalika rabbul alamin. Wa qaddara fiha aqwataha, ya raba mana kowane nau'in ga abincinsa, ga rabansa, kowane da abin da zai ci ya rayu. Fi arba'ati ayyamin sawa'in lisa'ili, a cikin kwana 4, abin da ya shafi duniya da abin da zai kasance na halittun duniya. To iya adadin halittu na sarari daga ɗauki mutum, aljan, dabba da kalolinmu, sama da nau'i 3,000 aka sani, wanda aka ce an gano kenan. Na ruwa kuma sun ce ya wuce adadin 3,000. To duk Allah ne ya halicci wannan. To shi sa Allah ya ce khalaqalakum ma fil ardi jami'an summa stawa ila samai fasawwahunna sab'a samawat wa huwa bi kulli shay'in alim. So wa qaddara fiha aqwata fi arba'atin ayyamin sawa'il lisa'ili summa stawa ila samai. Wurin kalmar istawa mun faɗa mun ce dukkan malamai babu saɓani akan cewa Allah ya fara halitta a ƙasa ne, babu saɓani, dukkan malamai musulunci babu. A inda malamai suke saɓani a gurin istawa ne. Istawa tana da ma'ana da yawa. Akwai malamin da ya daidai kawo ma'anarta guda 15 a larabci. So amma malamai sun rabu kashi biyu. Ita kalmar istawa akwai nata ma'anonin, akwai nata rabe-raben ma'ana. In ka ce su mastawa, istawa ila da istawa ala yana da bambanci. Istawa ila shine sai fara bayan Allah ya halicci sama, ya halicci ƙasa da duk abin da ke ciki, ya yi kawai su mastawa ila sama'i, sai ya dumfari sama, ai ƙasa da. Ibn Kasir ya fasa istawa ila da aqbala, sai Allah ya dumfari sama, ya fuskanci sama. Wahiyar dukanu, a lokacin an gama halittar ƙasa, ita duniya ta yi hayaki. To wannan hayakin Allah sai halicci sama da ita, ya yi ta saba a samawatin dibakan, ita ma ya yi ta sama bakwai kamar yadda ƙasa, wa min al-ardi mislahunna, ita kanta ƙasar kashi bakwai ce. Saboda haka yanda in ka tafi sama, nisan saman ka idan ka je sama ta ɗaya ka je, to ita ma ƙasan haka take. Kuma sai ya sa tsakaninsu sama, saman al'arshi shine rufin aljanna. Aljanna saƙafin rahamani shine a'alal aljanna, ita ce alfirdausi. Ita kuma aljanna firdausi saƙafin rahamani, al'arshin Ubangiji ne ya rufe al'arshi, ya rufe aljanna. Saboda haka ita aljanna tana sama, ita kuma wuta tana ƙasan bakwai. Saboda haka ran mumini ana zuwa sama ne da shi. Saboda haka tunda abun ran mumini idan ya mutu ana zuwa sama da shi, idan yana daga cikin labarara lafi na'im, yana cikin ni'ima, za a kai shi gurin da zai ringa jin daɗi, zai ringa ganin abin da rayuwarsa za ta kasance. Zai akwai wanda a waliyai da annabawa jikinsu baya zama ainihin ƙasa ya narke. Gama garin awamu mutane irin mu su ne muke rarragagewa. To sai aka ga a makabartu da yawa an zo ana tono, akwai mutane da wani yawan karanta Alkur'ani ne, mahaddacin Qur'ani, wani ibada, wani jininsa ne Allah ya kare, kaga cewa jikinsa ba zai ragargaje ba. Sai ga gawar in an zo sai a same ta a yanda take.
To duk wannan ni'imar Ubangiji ne a rayuwa. A haka yanda muke, ba a wani wanda zaka ce jikinsa ba zai mutu ba, ba zai ragargaje ba. Sai an mutu sai kaga kuma wannan, sai kaga wannan mahaddacin Qur'ani ne. Malamai da yawa sun tafi sun ce mahaddacin Qur'ani ƙasa ba ta jin jikinsa. Waliyai wanda Allah ya an ce wali, mutumin kirki wanda ya tsaya ga ibadar Allah, baya cin haram. Don manhuwar wali shine man yajtanibul kaba'ira wala mai yaf'alul fawahisha wala mai yaf'alul limami, wanda ya nisanci manyan zunubai, ƙananan ma baya yi. Wanda manyan zunubai kaba'ira irin su shan giya, munafurci, hasada, lamzi, duk ba sa yi, shine manyan kaba'ira. To ƙananan zunubai ma ba sa yi, to barantana kaba'ira. So irin wannan wanda Allah yi, to ba jikinsu baya ragargajewa ko sun mutu. To akwai ɗaiɗaiku Allah yana bari. To bayan Allah ya fuskanta ila sama'i, zuwa sama, fasawa kunna, sai ya daidaita sama. To sama a ƙa'idar Larabci dacewa ya ce fasawaha, sai ya daidaita ta, sai ya daidaita, sai aka ba su da miri, aka ba ta ita sama, alhalin abu ne wanda yake madi, abu ne wanda yake kawai an halicce shi a haka, ba halitta ce wadda take mai rai ba, kuma aka ba ta damiri na mai hankali. So ya ce eh, a Larabci ana yin haka. Idan ɗan adam yana girmama abu, yana ba shi wani matsayi. Haka mutanen Annabi Ibrahim suka ce laqad alimta ma haula yantiquna. Mutanen Annabi Ibrahim suke gama, ai ka san wa'annan ma ba sa magana, amma gumakan haula'i suka ba su, sun ce musu sun ba su damirin masu hankali. To saboda haka, saboda in abu yana da daraja ko yana da kima, to abun da ko dan adam ba zai iya ba, ko baka sani ba, ai yana da daraja da kima, to barantana abin da Allah ya halitta. Shi sa anan Allah ya bawa sama damiri ne litta azimi, saboda girmama ta da kuma yadda take ni'ima a gurin dan adam. Daga sama ake mana ruwa muke samu mu sha, daga ruwa muke samu mu samu shukoki, mai noma, mai kaza, mai kaza da wannan ruwan. Hatta ruwa shine yake zai zo ya samu ƙasa sai ya fitar da irin yashin da kake samu. Ruwa zai zo ya samu wani guri sai ka nowo tagulla. Ruwa za a je ya haɗu da wani yanki na ƙasa sai ya baka zinari. Saboda haka shi sa aka ce fasa wannan, sai Allah ya daidaita sama suka zama a daidaice, saman bakwai, ƙasan bakwai. Wa auha fi kulli sama'in amraha, kowace sama kuma aka bata umarninta, ga abin da za ta tafi, ga yanda za ta tafi. Sannan ita ma kanta ƙasa, isa Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nari. Su munafikai suna daga cikin zubin ƙasa. In ka ce addarku yin ƙasa, in ka ce addarajatu yin sama, abin da zai zama daraja daga ɗan adam take zuwa ga illiyin, zuwa ga aljannan Ubangiji. Addarku kuma munafurci yin ƙasa yake da ɗan adam, ya mai da shi wulaƙantacce, wanda ko a wutar ma shi munafiki abin takawa ne, abin tattakawa yake zama. Shi sa ka ce innal munafiqina fi darakil asfali minan nar. Fasawahunna, sai Allah ya halicci samai guda bakwai, saba'a samawa faqada hunna. Isa Allah ya zartar da dukkan hukuncinsa saba'a samawati, wa huwa bi kulli shay'in, Allah game da komai alimun, masani ne. To anan malam sai ya kawo ya ce mujmalan wa mufassalan. Akwai malamai na rabuwa na malamai na aƙidu, kamar yadda mu muke sani a nan, za a ce wannan ɗan ɗariƙa ne ko wannan ɗan izala ne. To duk da ɗariƙa da izala a wa'yansu abubuwa ne ake samun matsala, ba wai a ƙa'idar musulunci ba ne. Ƙa'idodin shiga musulunci suna nan, babu rage babu ƙari. A wa'yansu abubuwa ne kamar sun mastawa ila sama'i ɗin nan, Allah ya dumfari zuwa. In aka ce istawa ila, ya dumfara. Istawa ala kuma zai iya yiwa ma'anarsa a lugha irtafa, ya ɗaukaka. Zai ma ma'ana saidara, ya mallaka. Sisa an tambayi Imamu Malik radiyallahu anhu, aka ce ya wannan magana istawa din? Yace istawa uhu, daidaiton Ubangiji ma'alumin, wannan abu ne wanda kowa ya sani, aka ce wane ya daidaita a guri kaza. Amma wa kaifiyatuhu, na Ubangiji yaya yake? Yace majhulun, abu ne wanda ba za a san shi ba, ba a san sa ba. Wasu alu anhu, a tsaya ana ta cece kaje kaje kace kaza, yace biɗa, abu ne wanda yake ba shi da amfani a addini. Saboda haka irin wannan kalmar istawa din sai yake kawo malamai musu. To abin da yake kawo musun kuma rashin adalci ne ga juna. Idan malami ya zo ya ce mas'ala ta istawa alal arshi malamai sun yi saɓani, Wa'in suna ganin Allah Maɗaukakin sarki ya daidaita ne a sama. Wa'in suna ganin a'a, in ka zo in ya faɗa ya ce to ai mu ni ina ganin Allah ya daidaita a al'arshi, daidaitan da ya dace da shi, domin ya ce laisa ka mislihi shay'un, babu wani abu da yake da daidai da Allah. Kuma Allah yana ba mu misalai da yawa ba ma gani. Babu yanda za a yi yanzu wayar da ɗan adam ya yi ta ba da bayani a kansa. Kowa ya san ɗan adam ne ya yi mota ko ya yi waya, waya tana magana, tana rikodin. Akwai masu yanzu kurma da zai latsa waya za ta ringa gaya mai taɓa kaza, da haka yake amfani. In kana jin makafi wanda ba sa gani, da taɓa waya suke amfani, akwai yaran su suna taɓa, tana ce musu yi kaza, yi kaza. To wannan waya da take magana ba za ta iya ba da magana akan ɗan adam. Yadda ka san waya ba za ta iya ba da labari akan ɗan adam ba, ɗan adam ma ba zai iya ba da labari akan mahalicci ba. So haka sai dai abin da aka gaya masa ya imani, ya yadda da haka. Saɓanin malamai kuma rahama ne ga al'umma, cewa Allah yana sama, yana sama. To in an ce Allah yana sama, so ake kawai kai imani da haka, domin Allah ya kasance ya ce wa huwa allazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin, ya halicci sama da ƙasa a kwana 6. Kafin ya halicci sama da ƙasan yana ina? Sai ce ma wa kana arshu wa alal ma'i, a lokacin al'arshi na yana kan ruwa. Ruwan yana ina? Yana kan ikon Allah. Kuma saman nan ya ce ma ƙasan nan da abin da ke ƙasan ya ma ita a kwana 4. Fi arba'ati ayyamin sawa'in lisa'ili su mastawa ila sama'i wa hiya dukanun faqala laha, ya ce walil ardi itiya ɗau'an aw karhan faqala ta ataina ta'iina. Aka ce da saman da aka halicce ta ita kanta a kwana 2. Malamai duk sun tafi cewa sama an halicce ta ne a kwana 2. A kwana 2 ma an ƙare aikin ne a ƙarshen ranar Juma'a. A ranar Juma'a a wannan lokacin aka halicci Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, bayan an halicci sama da ƙasai a wannan lokacin. Saboda haka a kwana 6 Allah ya yi duniya, bai kai kwana 7 ba. Fi sittati ayyami khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyami. Kuma shi sa Yahudawa su da suka ce ai Allah da ya halicci sama da ƙasai ai ya samu gajiya. He Qur'ani ya ce kai wa ma masana min lugubi, Allah ya halicci sama da ƙasa ba mu san wani jigatuwa ko kaza ba. Domin jigatuwa da yin rauni ko da shan wahala, idan kai yanzu zaka iya aiki, kai aikin awa 5, sai kai bacci awa 2, ka huta ta awa 7, ka zo ka dora. Akwai gajiya kenan. Gajiya tana faruwa ne a gurin halitta. Shi kuma Allah mahalicci ne, shi kuma laisa kamislihi shay'un ne, babu wani abu da yake irin Allah. In Allah an ce yana da hannu, to yadullahi ba zai siffanta a gurin ka, kamar yanda waya ba za ta iya siffanta hannun ɗan adam ba. In an ce Allah wa yabqa wajhu rabbikal zul jalali wal ikram, an ce Allah yana da fuska, to ya za fuskar za ta samu? Hadisi ya zo cewa wuta ba za ta ƙoshi ba sai Allah ya sa kadamansa diga-digansa ya ce kadi-kadi. Ya yake, ya misalin yake, ba zai yiwu ba. An ce a duniyan nan da muke ciki ba ta kai ka riƙe kwandala ba a gurin girman al'arshi. To wannan al'arshin Ubangiji kenan ya kuma ko abin da yake buƙata dan adam, kunu ibadan lillahi, ku zama bayin Allah, ku yi imani. Hisa farkon a Qur'ani ya ce ma alladhina yu'minuna bil ghaibi, domin babu al'aqalu wal fahamu waz zaka'u la yudriku haqiqatin anillahi. Baiwarka ko basirarka ko bincikenka ko dagewarka ba zai nuna ma haƙiƙanin ya Ubangiji yake ba, za ka iya ba. Shi sa Allah ya ce wa tilkal amsalu nadribu halin nas. Duk irin wayannan misalan idan aka kalla ana faɗa ne don mutane su ji su gane. Wa ma ya aqiluha, ba mai sura su gane ta illa alimuna, sai malamai ko masu zama a gurin malamai. To lalle abin da ake nema imani, ba a neman musu. Addinin Musulunci ba na musu ba ne, addinin Musulunci ba na hayaniya ba ne. Sai ga abin da bai kai ya kawo ba ana musu, ai Allah yana sama, ai Allah yana kaza, kai kai dan ma za ka je kaza. Kuma kowane da hadisansa. Sai ka tadda rigimar da ake abun bai kai ba. Idan ka ce a'a, shi wannan da ya ce Allah yana sama, an tambayi baiwa ne, an ce aina Allah, ta ce fi sama, shikenan annabi ya ce ta yi gaskiya, shikenan. Babu ikon Allah a sama. Da mahaukaci ma zai zuwa tambaya, an ka tambaya zai ce yana ƙasa, Allah ce ya yi gaskiya, ikon Allah yana nan. Akwai dabbobin halitta Allah a ƙasa. Yadda kake ganin ƙasar nan ta zame ma tsandaro, akwai dabbar da ita kuma yadda kake yawo a sararin nan, ko yadda kifi yake yawo a ruwa, ita haka take yawo a ƙasa. Ita kuma ita ce nan ne abincinta. Saboda haka adadin halittar Allah ma ba mu sani ba. Kai kanka kanka ma baka sani ba. Kai kanka kanka ma baka sani ba. Da za ka je kai ta karatu a kanka kanka ba za ka iya sani ba.
To kai ya mutum da bai san kansa ba yake da yaƙinin ga sanin waninsa? Saboda haka kalmomin da ba su zama wani na hayaniya ba, kar su zama a musu. Isa malam ya ce a nan mujmalan wa mufassalan. Akwai kawarijawa, su suna cewa Allah ya san dukkanin halitta, shi ya halicce su, amma baya da ganewar waya a ina ko ina yake ko a ina ake rayuwa, an wakilta kaza ne. Magana ne na kawari. Shi sa malam ya ce a'a, ya buge waccan magana ta kawarijawa. Allah ya san halittarsa a dunkule da a rarrabe. Shine Sheikh Busiri yana wata magana a cikin littafin Sara'iyatul Kubra cewa da Allah zai bar mutane daidai da kiftawar ido, da duniya za ta halaka. Law takalla anil akawani lan hadamat aura. Da Allah zai bar mu yanzu kawai ya zame daga gare mu kiftawar ido, da kawai daga durgugo abubuwa suna rushewa a duniya. Saboda haka akwai bambanci tsakanin mahalicci da halitta. Duk abin da kwakwalwarka za ta iya baka ka danganta shi zuwa ga Allah, ba za ka iya ba. Kamar yadda wayar da kake amfani da ita ba ta isa ta ce za ta kamo ka ba kuma ta yi bayani a kanka. To ɗan adam ne ya yi ta, kuma zai iya narka ta ya sake yin wani. To ya wanda zai iya narka wannan wayar yanzu a narka ta za a sake wani, kai ne idan ka tashi. Shi sa Allah ya ce mana summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'una, a ce ba zai yiwu ba. To hankali ba zai yi da wannan ba. Saboda haka ina kira daga wannan damar, dan Allah, musu ba na musulmi ba ne. Zan akwai yaƙi, zan ba da kissa ne na hadisi manzon Allah, Sahihul Bukhari, da shi za mu rufe. Manzon Allah an shirya za a zo a kashe gazwatul Ahzab. In mutum yana karanta suratul Ahzab akwai hadisin nan na Ibn Umar. An zo za a kashe su, duk an yi taron gangan ko Allah ya turo fa arsalna alaikum rihan wa junudan lam tarawha. Allah ya turo iska ta kore su. Sahabbai sun je za su aje gira, a za su aje kwari da bakansu, aka ce a'a, ina, ai yanzu Banu Quraiza za ku tafi. Aje Banu Quraiza sun warware alƙawarin Allah, aje a kai musu hari. Sura kamar nan Allah alaihi salatu wassalam sai ya ce to ba za mu yi la'asar ba sai a Banu Quraiza. Abdullahi bin Umar babban sahabi ne, daga cikin wanda suke rawaito hadisai da yawa, wanda hadisan suke da yawa. Yace ba'du mina sahabati, wayansu sahabban sun yi sallah kafin aje. Manzo Allah ya ce ba za mu yi sallar la'asar ba sai a Banu Quraiza. Ba'du mina sahabati, wani ɓangare na sahabbai sun yi sallar la'asar kafin aje Quraiza. Wayansu ɓangare na sahabbai he da aka je Quraiza suka yi la'asar. Sai ya ce manzon Allah kuma bai hana mu ba, bai ce mana komai ba, saboda ya nuna maka cewa rahama ta Ubangiji. Kaga ai cewa manzon Allah cewa zai ma da cewa ya ce ai duk wanda ya sallama kafin la'asar din mu, annaba ya ce sai a can zami sallar sa bata karbu ba. To lamari na musulunci ba haka ba ne. Ana mana ne dan mu samu sauƙi, mu zama rahama, kan mu ringa musu ya mu ya mu. Domin Allah cewa yi mu ji tsoron sa, wa diqullaha wa rasulahu wa la tanazu. Kada ku ringa kace na ce jayayyen musu, ai kaza ne, ai kaza, ai kaza, Allah yana sama, ai Allah baya sama, ai maulidi bid'a ne, ai ba za ka ba, ni he na yi maulidi. Duk irin wannan muke musu cewa Allah ya kada ku ringa irin wannan. In har za ku ringa yi fatafshalu, sai ku tarwade, ku zama ba ku da tsari, ba ku da haɗin kai. Wa tazhaba rihukum, rihukum a nan ma'ana ba iska ku ba, kwarjinin ku, wanda da an ce musulmi za a ce mutane masu haɗin kai, mutane masu shugabanci, mutane masu biyayya, to duk sai ta tarwade ku zama ba ku da su. To wannan yanzu al'ummar musulmi a wannan halin take, sai ga ana magana ana musu ne wai akan wai abin da bai ba ko babu shi a musulunci ba za a yi fita ba. Don ka gano Allah yana sama, ba wani abu da kai wa musulunci. Dan ka ce Allah kuma ba wani masa baya sama, ba wani abu da ka rage musulunci. Dan kai kana maulidi, ba wani abu ka ƙara musulunci ba. Dan kai baka maulidi, ba wani abu ka rage wa musulunci ba. Ya dace mu zama masu hankali, mu zama wadiqullaha wa rasulahu, mu bi Allah da manzansa, mu imani. Kamar yadda na faɗa wannan hadisi na Sahihul Bukhari, wani ɓangaren na sahabbai sun yi sallar la'asar ɗin kafin aje wani he baya, kuma annabi bai ce musu komai ba, saboda addini dan sauƙi ne, addini dan sauƙi ne. Yuridullahu kuma bikumul yusra fi kulli al-ashya, a komai Allah sauƙi yake sai mutum. Ashe abun neman daciya ne ga Ubangiji, neman rahama ne ga Ubangiji. To ya dace mu zama al'umma ɗaya, mu zama muna da haɗin kai, mu zama duk magana za mu zama mai amfani. Saboda haka na faɗa ɗazu nake cewa babu abu ayar da take firgita Sayyidina Aisha irin wannan ko surutun banza da kake yi, wallahi sai Allah ya tare ka an baka labari a ranar gobe kiyama. To Ya zama alheri mutum zai faɗa. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wannan hadisin sai yake nuna cewa duk abin da zaka faɗa, bakin ka ya tunani, ya duba, ya gani me zai faɗa, me zai je ya dawo. Falyaqul khairan aw liyasmut. Sai fa wanda yi imani da Allah da manzansa ne yake haka. So wassalamu alaikum. Za mu tsaya nan saboda lokacin sallah yayi. Sai kuma gobe idan mun za mu tashi, mun yi bayanin yadda Allah ya halicci duniya da yadda aka fara daga ƙasa da abubuwan da ke ciki a kwana 4, aka yi sama a kwana 2. To yanzu za a dawo za a yi magana akan histirin halittar ɗan adam. Ya Allah ya yi wa qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Gobe za mu yi magana akan halittar ɗan adam, da ya aka fara shi, daga mutum nawa aka fara, da ya ɗan adam yake, da kuma irin tashwishai abubuwa na Yahudawa da suke kawowa a ce da ɗan adam ba kaza ba ne, waye kaza, ya muka zama launukan mu baƙaƙe, ya farare. Duk Allah zai mana bayani yadda duk muka taso a gobe insha Allah. Lokacin sallah ya.